Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Duk da ɗimbin arzikin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, dubban jama'a suna fama da talauci. Za mu ga yadda arzikin ma'adinan zai iya janyo matsala a zaɓen da ke tahe. Gwamnatin Iraki ta wallafa hotunan harin da aka kai wa mayaƙan IS ta sama yayin da suke ƙoƙarin tserewa daga Fallujah. Ta ce an kashe ɗaruruwansu. Za mu kuma je Abuja domin ganin yadda mutanen da ba sa tare da iyalansu saboda dalilan aiki ke yin buɗe baki a watan nan na Ramadan. Daga yanzu tarihin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ba zai ƙara kasancewa na zubar da jini ba, in ji shugaba Joseph Kabila yayin bikin cika shekaru 56 da samun 'yancin kan ƙasar. Dimbin arzikin ƙarƙashin ƙasar da ke gabashin Congo ya janyo tashin hankali a yankin, inda mayaƙan sa kai na ƙasar da na waje ke fafatawa. Wakilin BBC Maud Julian ta je lardin Katanga na kudu maso gabas, inda masu haƙan ma'adinai a gargajiyance ke kokawa kan yadda ake korarsu daga wurin. Kasuwai ba Ahmed da rahotonta.
Suna shafe sa'o'i da dama a ƙarƙashin ƙasa. Akwai ƙarancin iskar shaƙawa da kuma haɗarin ruptawar mahaƙar yayin da suke tono ma'adanin tagulla da cobalt. Sai dai mahaƙan sun ce abin da ya fi damunsu shine na yiwuwar rasa ayyukansu.
A lokacin da sojoji suka zo nan, sun kore mu tare da ƙwace abubuwan da muka haƙo. Suna yin abin da suka ga dama saboda masu gadin fadar shugaban ƙasa ne.
Wannan mutumin shine shugaban ƙungiyar da ke tafiyar da mahaƙar. Ya ce sojojin na tursasa musu bisa umarnin wani mai alaƙa da iyalan shugaban ƙasa.
Si la famille vient au-dessus de vous,
Idan iyalan shugaban ƙasa suka zo da makamai, me za ka yi? Sai dai ka saurare su, kuma ka yi shiru, kamar babu abin da ya faru.
Ya ikirarin cewa sojojin na bin umarnin wani mutum ne, Simon Landu Panzu, wanda dangin matar shugaban ƙasa ne. Ya halarci bikin taya Olive Lembe Kabila murnar zagayowar ranar haihuwarta a bara. Ya ƙi a ɗauki hotonsa, amma ya ce yana da dangantaka da Mrs. Kabila, kuma yana shugabantar wani kamfani da ya sayi wuraren haƙo ma'adanai a gargajiyance. Amma ya ce wannan alaƙar ba ta da nasaba da ayyukan kamfaninsa. Ya kuma musanta cewa yana amfani da sojojin a wuraren da dama an girke 'yan sanda. Jami'an kwastan sun ce sojojin da ke kare lafiyar shugaban ƙasa na rakiyar wasu manyan motoci zuwa Lubumbashi, kuma wasu na biyan haraji, wasu kuma ba sa biya. Sai dai kakakin gwamnatin Congo ya ce waɗanda ke amfani da sojojin ko kuma sunan iyalan shugaban ƙasa ba su da wata alaƙa da masu mulkin ƙasar.
A ko'ina ana samun ɓata gari da ke ƙoƙarin amfani da sunan hukuma suna cewar suna da alaƙa da shugaban ƙasa ko mai ɗakinsa. Kina jin shugaban ƙasa na buƙatar ya yi amfani da irin waɗannan hanyoyi domin samun kuɗi?
Hakika shugaba Kabila ya fito ne daga lardin Katanga, amma mazauna yankin da dama suna jin cewa masu mulkin ƙasar ba su yi musu komai ba wajen samar musu da ayyukan yi ko kuma kare haƙoƙinsu.
Kamar kuma mu je Iraki, inda ma'aikatar tsaron ƙasar ta hitar da hotunan da ta ce na wani hari ne da aka kai ta sama kan ayarin motocin mayaƙan ƙungiyar IS yayin da suke ƙoƙarin tserewa daga birnin Fallujah, inda aka ci su da yaƙi. In ji ma'aikatar, an kashe ɗaruruwan 'yan IS ɗin kuma an lalata motoci da ke ɗauke da makamai. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Sun yi kama da hotuna daga bidiyon wasanni, to amma ba haka ba ne. Ma'aikatar tsaron Iraki ta ce waɗannan hotuna ne na hare-haren zahiri na jiragen sama da aka kai kan wani jerin gwanon ɗaruruwan motocin da aka yi amannar suna ɗauke ne da 'yan gwagwarmayar ƙungiyar IS. Suna tserewa ne daga Fallujah, suna kuma dosar yankin ƙungiyar ta IS da ke kusa da kan iyaka da Siriya.
A daren jiya mun hango wani jerin gwanon motocin ƙungiyar Daesh mai tsawon kilomita 11. Jerin gwanon ya ƙunshi motoci 700. Suna janyewa ne daga wani yanki da ke kusa da Amiriya Alfalluja. Galibi mayaƙan waje ne da suka ƙi saranda ga dakarunmu.
Ba dai san ko mutane nawa ne suka mutu sakamakon harin ta sama ba, to amma ana jin suna da yawa. Bayan harin an ga motoci da yawa a ƙone. Ma'aikatar tsaron ta ce suna shaƙe ne da makamai. Gwamnatin Iraki ta bayyana a ranar Lahadi cewa birnin Fallujah Wanda a da yake wani wurin da IS ke da ƙarfi, na ƙarƙashin ikon gwamnati baki ɗaya. Dakarun gwamnati da sojin sa kai masu goyon bayan sun shafe mako guda suna kai wani farmaki don kora 'yan ƙungiyar ta IS daga birnin. Wata majiyar tsaron da ba a bayyana ta ba ta shaida BBC cewa soji sun samu bayanin sirri da ke cewa 'yan gwagwarmayar da yawa na shirya tserewarsu ne ta hamadar yammacin ƙasar. Majiyar ta ce daga nan ne jiragen dakarun sojin saman Iraki suka bi bayan mayaƙan na IS suka kuma kai musu hare-haren.
Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Najeriya ta sa hannu kan yarjejeniyoyin mai da na iskar gas na dala biliyan 80 da kamfanonin China. A wannan mako ne ministan man Najeriya ya kai ziyara birnin Beijing. In ji kamfanin mai na ƙasa NNPC, za a kashe wasu kuɗaɗen wajen gyara matatun man ƙasar. Kimanin mutane 30 sun hallaka da yawansu 'yan sanda a Kabul, babban birnin Afghanistan, yayin kwashewar wasu bama-bamai biyu waɗanda suka lalata ayarin motocin da ke ɗauke da kuratan 'yan sandan. Wasu da yawa kuma sun jikkata. Ƙungiyar Taliban ta ɗauki alhakin kai harin kwanaki bayan kisan wasu masu gadi 14 'yan ƙasar Nepal a Kabul ɗin. An ajiye furanni a babban filin jirgin saman Santambul bayan da 'yan ƙunar baƙin wake suka hallaka mutane fiye da 40. In ji gwamnatin Turkiyyar, mutanen uku da suka yi aika-aikar 'yan ƙasashen Rasha ne da Uzbekistan da kuma Kirgistan. Ta kuma ɗora alhakin lamarin akan ƙungiyar IS. A lokacin azumin Ramadan dai mutane da yawa suna son yin buɗe baki da iyalansu. To sai dai a Abuja akwai jama'a da dama da suka baro iyalan nasu a garuruwansu suka zo birnin domin aiki. To koya irin waɗannan mutanen ke yin buɗe bakin? Ummul Har Ibrahim ta ziyarci wani gidan sayar da abinci a Abuja inda jama'a ke tururuwa domin yin buɗe bakin.
Nan ne inda ake dafa abinci, inda maza da dama waɗanda suke aiki Abuja kuma ba sa tare da iyalinsu suke zuwa su sai abinci musamman lokacin azumi domin su yi buɗe baki. Abinci ne nau'i-nau'i musamman na gargajiya irin wanda mutane da dama suke so su ci lokacin azumin watan Ramadan. A yanzu dai haka ina tare da Malam Aliyu wanda shi ma ya zo sayan abincin da zai yi buɗe baki da shi ne. To Malam, na ga ka zo nan sayan abinci, ina ka baro iyalin?
A iyalina suna Kaduna, ya kasance ina aiki ne ni a garin Abuja. Wato babban abin da ke ɗaukar hankali na zuwa nan wajen siyan abincin buɗe baki shine kasancewa irin abincin da suke da shi abinci ne wanda yake iri-iri daban-daban na gargajiya, abincin malam Bahaushe. Kamar a wuri irin wannan zaki samu ƙosai, kunu, kunun ma akwai irin su kunun gyaɗa, kunun tsamiya da sauransu.
Hajiya Sadiya ita ce shugaba a wurin sayar da abincin. Hajiya Sadiya, akalla kina samun mutane kamar nawa a kowace rana musamman a lokacin azumi?
Muka ce mutane kaza ne muka mun yi ƙarya, sai dai mun gode wa Allah da irin jama'an da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu su, waɗanda kuma suke zuwa domin cin abincinmu.
Ko da yake dai da ka doso wurin cin abincin nan kanshi zai buɗe ka kuma za ka samu abinci na gargajiya kala-kala. Amma masu iya magana sun ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Ummul Khair Ibrahim, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a filin wasanni yau aka shiga zagayen kwata finals a gasar cin kofin Turai ta Euro. Poland da Portugal su ne suka buɗe fagen. An dawo daga hutun rabin lokaci kuma kowacensu na da ci ɗaya ɗaya. Dukan ƙasashen biyu suna fatan zuwa zagayen kusa da na ƙarshe a karo na huɗu. Sai kuma gasar tennis ta Wimbledon inda aka yi kaye mafi ban mamaki kawo yanzu. An hitar da Garbin Muguruza mai riƙe da kofin gasar Faransa a zagaye na biyu. Kai tsaye yana Chipelo Vahet 'yan ƙasar Slovakia wadda ita ce ta 124 a duniya ta doke Muguruzar. Ita kuma Venus Williams wadda su biyar tana ɗaukar kofin na Wimbledon da ƙyar ta sha daga hannun Sakari wadda ba sananniya ba. To yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.